Kenan. Ai tuni walƙiya ta bayyana. Guji kurum ke tashi, shewa gami da ayyiziri kawai ke tashi. Ko da ba a ce komai ba, ka san cewa angwanci ne ke wazartuwa. Kan na ankara jikina ya jike cikaf da turare. Haka Ubangiji Allah ya ƙaddara ya isa min da ke a matsayin matata ta aure. Na fi kowa jin daɗi duk da baƙar azabar da na sha saboda rashin goyon bayan ki tun a farko.
Bauta irin ta sarki Allah.
Anas kenan. A bar tuna baya, wai Sheshana ya mulki sarauta. Duk da na san ka fuskanci ƙalubale a kaina, amma lokaci guda ka kafa bishiyar soyayya a zuciya. Amma kar ka manta, a lokaci guda ka kafa bishiyar ƙauna a zuciyata mai ɗimbin jijiyoyi da suka nutsa can ƙarƙashin zuciyana suka yi riƙo na musamman.
Zama irin na aure bauta.
Hakan ya sa ka sace zuciyata.
Bauta irin ta sarki Allah.
A lokaci guda kai mata gudan da babu mai iya kusantanta. Kai, na koyi sa'a, ko kuma in ce na yi wa mata wayo.
Da a ce sauran maza za su ji kalamanki, da ku sun far miki, ko kuma in ce za su yi miki dandazo. Baya ga wannan, furcinki yana ƙara min izza cikin zuciya.
Ga wanda ya dace falala.
Idan ku kina zuga ni, sai na ga kamar sauran maza na duniya da ko na suke suna bayana ba su shiga gabana ba.
Kana mamaki ne?
Ni na ce har ta kai mu ga cece ku ce?
Yayyar kwansa babu jaha.
A'a, ni ban ce ba. Tashi mu je mu yi sallah don mu yi godiya ga Ubangiji. Asma'u, ni dai ba ki rabuwa da abin ban dariya.
Allah da gaske.
To ban jaka. Ah, kamar ya a?
Kai fa in ka je fa sai ka je ka daɗe a gun aiki. Kuma ni kaɗai tsoro nake ji a cikin gidan nan.
Tsoro? Kina babban ki da kina jin tsoro? To shi kenan, na gane inda kika dosa. Na san abin da zan yi, amma wasu za su kalle ni kamar sha-sha-sha ko gaula. Wani ma zai ce yau na koma babu mata.
In ji waye?
Amma ba kamar kin san abin da za a yi. Nakan yi aiki na wajen awa 6. Amma saboda ke, saboda in faranta miki, saboda ya zama na cewa kina cikin annashuwa, kina cikin jin daɗi, don ki ƙara tabbatarwa da kanki cewa lallai mata aure ce ke, kuma kina da miji, miji kuma mai son ki. Zan mai da shi awa 3.
Da gaske?
Allah ko rasa rage min albashi sai mai da shi.
Ba za su ma rage maka ba.
Allah.
Tunda sun san ai kana so ka mun ji daɗi ko?
Tabbas haka yake. Ko ba ai buri na bai fiye faranta miki rai ba. Ko da yaushe, a kowane lokaci. Ni ba ni da rana ko dare ko rana ko safiya ko kuma yamma. Ni a kullum ina son zama ina tare da ke.
Ni ma haka ai.
Allah.
Allah.
Gaskiya. To mu ƙarasa, a mu ƙarasa mota.
Gaskiya in je in ga shigan ka mota kuma.
To ai akwai sallaman mota in bai sani ba.
Kaga gaskiya ga kayanka. Ni ba zan je ba.
Banda ta ɗaki ko ta falo ko ta bakin ƙofa. Yanzu akan yi ta mota. Nan gaba kuma ana tunanin har ofis.
Wannan waye?
Nan gaba ma ki kai ofis ki dawo.
Ga wanda ya dace falala.
Sannan.
Yauwa, Asma'u. Hajiya, gida lafiya ƙalau, Asma'u. Kuna nan lafiya?
Lafiya ƙalau.
Bauta irin ta sarki Allah.
Rangadi. Amma akwai sanyi. Kai, abu ke samun wuta? Ai.
Mu ba mu da wutar haka.
Kwata-kwata?
Amma aka kawo wutan nan awa ɗaya an ɗauke ta sai kuma gobe. Wannan ai ba zai shawo ba, sai dai in bari ya sarara.
Na mu ma Hajiya, don yau Lahadi ne shi yasa ma aka bar wutan har ruwan ya yi sanyi. Kin san yau hutu.
To Allah ya gyara. Makasudin zuwa na gurinki. An ɗaura auren. Saboda haka duk wata jita-jita da zaki ji da wasu maganganu da abin nan ya shiga ta nan ya fita ta nan. Tunda na san ki kina da haƙuri, kina da biyayya. Musamman ma daga irin gidan da kika taso. Kun samu tarbiyya, haƙuri, dangana da kawaici. Saboda haka kar ki bani kunya a Sama'u. Kar ki bani kunya. Kin san irin gwagwarmayar da aka sha. Yanda aka san ki da haƙuri, ki ci gaba da yin haƙuri da dangana. Kin ji ko? Allah ya bada zaman lafiya. Allah ya bada zaman lafiya.
Insha Allah ba zan baki kunya ba.
Alhamdulillah.
Kin ga Anas ma tun safe nake neman wayansa, amma bai ɗauka ba, ko lafiya ko
Babu komai, ni dai ina ganin ko kuma wasu abokanansa ne ko kuma dai harkar ɗaurin auren ce, amma kada ki ji komai. Ki da ki ci gaba da haƙurin nan. Kin ji ko? Mahaƙurci mawadaci. Wata ran za ki dafa dutse har ki sha romansa. Ki yi haƙuri a Sama'u.
To in zubo miki abinci ki jira shi ko?
A'a, na ƙoshi. Yanzu na gama hutawa ta, tafiya zan yi.
Hajiya, ki ci abinci.
Allah ya miki albarka.
Amin Hajiya. Sannu.
Salamu alaikum.
There were, I understand, something like 1,400 or something like that.
Kina zaune. Me ya faru?
Amma dai kai ma dai ka san dai wallahi ka so kai latti.
Wallahi dan abubuwa ne suka riƙe ni kaɗan, amma ai lattin na ji na yi bai fi na minti nawa ba na ɗan ƙara.
Kai na ga kamar na minti nawa ne da. Kawai ka ce in yi haƙuri.
To, yi haƙuri.
San da dawo. Yanzu yanzu Hajiya ko ta daɗe tafiya.
A haba.
Wallahi ta zo ta daɗe tana jiran ka. Ta daga kiran wayar ka ban samu ba, ta ce mata, ta ce to bari ta haƙura.
Taxi ta wuce mu.
Ta hau taxi. Kai ma ka san ka daɗe. An kama abinci.
A zo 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 nan. Ai na biya ta gidan su Mustapha na ci ciki. Wannan ciki na ciki na.
Kana nufin ba za ka ci ma abincin da ke nan?
Ya haƙuri, je ki kawo zole ki nake. Yunwa nake ji. Ni tun da waje ma nake jin ƙanshin sa, kin san ta bayan nake.
Gaskiya ka daina mun haka. Yanzu har ka sa na ji haushin Mustapha wallahi.
Ah, to wasa nake yi. Je ki kawo. Ki haɗo min da ruwa mai sanyi.
Tsaya ka ji. Na ji. Za ka ci ko? To mu je ka fara yin wanka tukunna kafin nan na kawo maka abincin, kai kuma sai ka zo ka ci. Gaskiya sai ka yi wanka. Ni ba gashi na kwalliya ina jiran ka ba, kawai ka je ka yi wanka ka zo mu zauna mu ci abinci.
Yanzu na miki dauɗa a haka?
Ni ban ce ka yi dauɗa ba, amma ka zo mu je ka yi wanka. Sai ka zo mu ci abinci. Ko?
To shi kenan, mu je.
Zama irin na aure bauta, bauta irin ta sarki Allah, ga wanda ya dace falala, in yayi roƙonsa babu jahala.
A'a. Kana nufin da za ka fita ne baka gaya min ba?
Ya ne ni fita ban gaya miki ba.
Shi kenan. Albishir.
Goro.
Me sadakin?
To zan iya ba da sadakin da ya fi albishir daga ₦1 har ₦100,000.
Na gaske?
Da gaske mana.
Dama albishir ɗin ko?
Eh.
Dama ina son gaya maka ne ka kusan ka ji kukan jinjiri ko jaririya.
Ban ji abin da kika ce ba sosai.
Kaga ka daina ka kai komai lokacin da za a yi wasa sai ka ga nufi na fa ina da ciki.
Zama da miji rashin sa'ar rasa ne ya sani kwalla. Yara rashin kula ta mijina ta sani kuka. Zuciyata ta zamo hadari tarnaƙin takaici. Rashin sa'ar zama da miji ne ya sani kuka. Zama irin na aure bauta.
Lafiya lau, ya gida? Masha Allah, ba a gani. Kin daɗe ne da zuwa?
Wallahi na ɗan jima. Tafiya zan yi.
Bai kamata ba. Ina zuwa ki ne?
Wallahi gida zan kai.
To shigo in rage maki hanya, shigo.
Na ga ko gidan baka shiga ba.
Kaman a gaji. Bari dai kawai shigo dai kawai shigo.
A ya haka?
A ba wani abu Aisha. Manyan gari shigo. Zankaɗa ziya, farar mace lantarkin gida.
Kai Anas, menene kuma zan kaɗa ziya?
Wata kalma ce ta Bahaushe wadda ke nuni da alhini ko farin cikin akasin haka. Zuciya ce kawai ta yi ƙawanya. Dawo ki zabarin zuciya mai tunatarwa. Kaɗan ya rage ki bashi zoben nan.
Anas kenan. Nazarin Hausa da kai na shekara 2 a matsayin diploma shi yasa kake sarrafa Hausa ta yanda ka ga dama ta kuma kowane irin harshe. Don haka zan so ka fayyace min kalmar da ka faɗa a can baya domin ta zame min izina a tare da ni.
Aisha kenan, har yanzu ƙwai yana ƙwansa. Amma akwai lokacin da zai zama bara gurbi. Kin ga zai fashe kuma zai yi wari. A nan ne za ki gane warinsa ko ƙanshinsa.
An kuma wai mace ta haifi mace. Har yanzu jiya iya domin ni kwata-kwata ban fahimci abin da kake nufi ba.
Za ki fahimta sannu a hankali. Ga wannan, na san ku student ne ba a raba ku da ɗan lashe-lashe.
Saboda kai zai zan mini ƙuna, idaniyata ta yi ta kwarara.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Babu lafiya? Me ke faruwa? A'a, ba komai kike kuka?
Dama Hajiya, ban yi niyyar na gaya miki wannan maganin ba, amma ya zama dole na gaya miki. Dan ban da wanda ya kamata na gaya masa in ba ke ba. Kuma tun da na samu ciki a cikin gidan nan shi kenan ya ce wai baya so. Ya sane ni komai na yi ba na burge shi, ko abinci na bashi ba na yi baya ci.
Ke Asama'u, ba na son sakarci. Ban son rashin mutunci. Domin ba namijin da zai zuba kuɗinsa ya auro mace ya kawo ta gidansa ya ce baya son ta. Face tare da ya ta aikata mishi wani abu.
Wallahi tallahi da gaske nake, na rantse da Allah da Annabi. Kuma ya daina wallahi.
Ina zani, ina zana koma, na waiga hagun da dama, sai idanu su hangi ƙura. Ƙaddara ta kawo ni inda ban yi zaton zuwa ba, wanda ni ya zamo mini inuwa, ni ba zan manta da shi ba. Zuciya ta kai ta zaɓa, ba wanda bai min hidima ba, tunda so haɗuwar jini ce na.
Duk ɗa namiji ba zai yarda da wannan ba. Saboda ni na san suna son juna suka yi aure. Kuma ni a yanda na sani ba su da wani matsala tare da su.
Alhaji, kafa ka manta da irin gwagwarmayar da aka sha tun a baya. Inda ka ƙi ka ba yarinyar nan goyon baya.
Ni dai duk abin da zan gaya miki, ni na san dai suna son juna. Saboda haka abin da nake so da ke, tashi ki je ki kama abinci.
Anas, soyayya ka guba ce a gare ni, maɗaciya ce, ba guba ce kuma. Lalle ba kasafai kulba take gane dafin maciji ba. Shin auratayya ta haɗa su? Anas, wallahi na yi da na sanin aurenka. Anas, na yi nadama mallaka maka zuciyata. Anas, na yi nadama cikin da na samun aiba a cikin gidanka.
Ai hazo ne ki rufe idanunki ya sa ma har ta kai ki kika aure. Amma ba don wannan ba da sai na gasa miki magana da za ta yi miki daɗi. Ba wani abu ne da za ki gaya mun.
Ka gaya min, ka gaya min magana ta kashe ni a cikin gidan nan. Ka gaya min duk magana da kake tunanin za ka iya gaya min. Ka gaya min ta kashe ni a gidan nan.
Ni ba wani abu ne larur, ni ba na son ne da larura da take tare da ke ne take sa nake daga, amma idan ba haka ba ke ba za ki kalle ni ki ce za ki gaya mun magana. Ba wani abu da za ki gaya mun wallahi idan ba haka ba da sai na zubda ki akan kujerar nan.
Ba ka da imani.
Ni kike gaya ba da imani?
Wallahi Anas, ba ka da imani.
Ni kike kalla kike gaya ba da imani?
Haba, ko wannan abun da yake jikina bai isa ka ɗaga min gaba ba.
Ina ruwana?
Oke, to shi ke.
Ina ruwana da shi?
Ka mun da abin da ka ga dama.
Ha?
Ka mun da abin da ka ga dama don Allah a ɗauke ni ba rai a ciki.
Saboda ke ba ido.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Anas. Ya gari, ya kuke a ran ki daɗe.
Ah, bismillah, bismillah.
Eh, uwar gida ran gida. Kai ya gari ya harkoki.
Yaya, lafiya lau.
Alhamdulillah. Ya harkoki ne alhamdulillah.
Ashe zan ganki. Yawan sit down, sit down, sit down.
Daga ina ka? Ya jama'a. Alhamdulillah. Wato
Yaya, lafiya lau.
ya gwara kuwa.
Mun gode Allah.
Masha Allah, daga ina ka?
Wallahi wato dai na ce maka eh lalle mu ya kamata sai mu leko mu gaisa.
Ka. Ka amma na ji daɗin zuwan gaskiya.
Kawai dan an gama makaranta shi kenan sai a A'a
Wallahi na ji daɗin zuwan.
Ai shi ne ta ake.
wallahi. Allah wallahi.
Ah, ya yi kyau wallahi wallahi.
Malamar ka ku zauna ku ta cin bairo lokaci ya zo.
Ah, ba ka musu ɗan lemu mana ko?
A mu ba shan lemo muka zo ba.
Allah Mustapha.
Mun zo zama ba, mun zo ne kawai a gaisa haka. Dan yanzu haka ma muna shiri ne za mu je wani fati da aka.
Anas.
Ka ganta kaman eh?
Nas.
Na?
Haba, ina ta magana in ka samu hira.
Ya haƙuri Asma.
Aisha sunanta. Ƙawata.
To.
Tare muka yi makaranta.
To.
Wai ta ce da Mustapha take fita.
A yayi kyau, kin ga kuma shi tare haka muke da shi.
Haba.
Wallahi tallahi.
Ai abokin mijina ne da shi aka yi da Allah.
Ai abu ne.
Allah wallahi.
To ko ɗan drink mana, ko ɗan yana ko ko ya
A'a, hajiya, muka dai ba mu za mu abin.
Ba sha ba gaskiya.
Dama muna sauri ne za mu je wannan fati da aka gayyace mu.
Kai Mustapha, wai har yanzu kana wannan abu.
Eh, ai su yadda kika san ƙananan yara haka suke yan 13 sha 15.
Ke tashi ma mu tafi.
To mu
Ya kawai mu shiryo mu mu.
A'a, ina bai dace ba, mun sha shagalin ku a gida.
to shi
Kuma fata muke mu zama ku.
muna da rere baby ne.
Zama da miji rashin sa'ar rasa ne ya sani kwalla. Kyara rashin kula ta mijina ta sani kuka.
Abin da nake gaya miki wallahi tallahi idan har baki ɗau mataki akan wannan al'amarin ba, wallahi ni da kina cikin gidan nan. Tunda sau nawa ina miki kashedi, sau nawa na gaya miki, sharuɗa nawa na kafa miki.
Ni wallahi ba da ni kake yi.
To kin ji dai na gaya miki.
Ba ake jin mahaukaciya.
Waye nike gaya mahaukaci? Ni ne mahaukaci? Za ki tabbatar da waye mahaukaci tsakanin ke da abin da yake cikin ciki.
Zama irin na aure bauta.
Anas, yarinyar nan Asama'u, ka riƙe ta da daraja. Ka rinƙa bin haƙuƙuwanta kana kyautata mata. Ba na son in dinga jin wasu labarai marasa daɗi a tsakaninku da kai da ita. Yaushe aka yi abin nan ne, har gishiri zai fita daga kan kaza ya kasance ina jin wasu maganganu marasa daɗi.
To umma, abin ya bani mamaki isa billah. Saboda idan kika ga inda nake tare da yarinyar nan, nake ƙoƙari a kanta, nake duk wasu al'amura da za su zama to sun faranta mata. Na cancanci yabo. Amma kuma sai abin ba haka bai zama to cewa a ta zo tana wasu maganganu. Ni ban taɓa takura mata, ban taɓa gallaza mata ba, ban taɓa yin wasu abubuwa da za su musguna mata a zaman aurenta.
Ba haka ba ne Anas.
To amma kuma har da ƙage da sharri.
Ba ta maka ƙage ba, ba ta maka sharri ba. Kawai abin ne ya ci tura. Ta rasa yadda za ta yi abin da tun ana yin shi a ɓoye a ɓoye ban sani ba, abu har ya fito sarari. Ni ce kawai zan iya magance wannan abin, shi yasa aka gaya min. Amma bai kamata ba Anas, a cikin gidan nan ka taso. Kuma a ce daga na gaba ake gane zurfin ruwa, ya kamata a ce ka riƙi yarinyar nan da daraja. Ka duba gwagwarmayar da aka sha ma kafin yarinyar nan a baka ita ta aure ka. Eh? Kuma yarinyar nan yar babban gida ce.
To aja nan ba babban gida ba ne?
Babban gida ne mana.
To kuma sa
Amma dai ai sai ka dubi matsayin iyayenta da yadda aka yi aka baka ita. Ko ka daina son ta ne? A'a.
abin da za a yi dai adalci. Ni ma tana mun abubuwa, ni ma fa namiji ne. Ko dan ni ba na zuwa in faɗa.
Ai kai ka ajiye ta. Haƙurin da namiji zai ɗauka 100, mace da kyar za ta iya ɗauka 10. Mace tana da rauni.
To kin ji ba? Kin ji? Ni da na taso zan wani abu sai a ce kai haƙuri, ana dinga kai haƙuri.
Mace na da rauni.
Amma ita ma tana mun wasu abu.
Sama sama kake da ita, yarinya ce. Ba na son dinga jin wannan, ba na son dinga jin wannan.
A'a, ya wuce wallahi, in ma akwai ba za a sake ba, in ma abu ma dai da babu ma dai, amma ki haƙuri. Na bar mutane a waje. Hello? Eh, ga nan fitowa na zo wurin babata ne. Eh. To. A tashi lafiya.
Allah ya sa.
Yawa.
Wannan kuma wani sabon al'ada ne.
Aisha, ni karan kaina na gagara gane wace irin al'ada ce wannan. Amma ina tunanin cewa abun baya rasa nasaba da samun cikin da na yi. Tunda na samu ciki a cikin gidan nan, komai ya canja, al'amuran da suka canja.
Wulaƙanci na yau daban na gobe daban. Amma da bani da ciki, kullum a cikin annashuwa da kwanciyar hankali nake. Kuma na tabbatar har ga Allah, kowace irin mace ce za ta shigo gidan nan yanzu, in dai har za ta samu ciki, to za ta iya samun matsalar da na samu a cikin gidan nan.
Allah. To idan ko haka ne, lallai Anas ya yi babban kuskure. Ya mance da hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi aure ku hayyafa saboda in yi alfahari da ku ranar gobe kiyama.
Aisha, ya manta wannan hadisin. Idan bai manta ba, ba zai ki ciki. Ya take gabaki ɗaya.
Wata ko ni in tare shi in yi shi magana ne.
Kar ki tare shi, ki ƙyale shi. Ai ba sai kin masa magana ba. Wannan nan tsakanina ne ni da shi, mijina. Na rufa masa asiri. Amma ni karan kaina abin yana damuna.
Ki haƙuri. Ki bar mu Allah komai.
A ce wai mace mai ciki, a ce wai mace mai ciki ya kamata a ce mijinta na kwantar mata da hankali. Amma ni shi kenan kullum ba ni da kwanciyar hankali saboda ina da ciki.
Gaskiya ba daɗi. Gaskiya. Ki haƙuri. Ki daina kuka don Allah. Ki haƙuri.
Aisha, dole ne na yi kuka.
Ki bar mu Allah komai. Shi ya san yadda ya kamata ko ba gaskiya ba. Ki haƙuri, ki haƙuri. Sannu, sannu, sannu. Ki haƙuri don Allah. Ki daina kuka, haƙuri.
Zuciyata ta zamo hadari tarnaƙin takaici, rashin sa'ar zama da miji sani kuka. Zama irin na aure bauta.
Yawwa, ya gida?
Lafiya lau Samir, aiki.
Alhamdulillah. Kaɗai daga ciki ke fito.
Ai tun ɗazu muke ciki ina hira da Asma'u.
Tun da kina ciki.
Tun ɗazu muke hira da Asma'u wallahi. Sannu.
Ban sani ba kuma.
Tun ɗazu muke nan.
Allah ya gida.
A lafiya lau.
To yanzu ina zaki je?
Eh, tafiya zan yi yanzu.
A tafiya har tafiya ma.
Eh, tafiya zan yi, ai tun ɗazu muke nan.
Allah, to ai kin ga dama ina son ganin ki. Eh, a lafiya ƙalau wallahi.
Lafiya kuwa Anas? Okay.
Wani abu sai alheri.
To shi ke.
Akwai 'yan abubuwa ne da nake so mu tattauna.
Eh.
Magana ce muhimmiya ta ƙaruwa wadda za ta amfane ni ta amfane ki. Amma kin san yanayi na magana mai girma yawanci yana zuwa a kanan ne kaman ƙwai. Sai lokacin da ya fashe sannan ake jin warinsa ko ƙanshinsa ko?
Anas. To wannan magana Anas ta fashe mana.
A'a.
Ji ko ma mene?
Sannan a hankali zan kai ki har inda za ki gane. Kin san komai an ce garaje mai Hausa suke cewa ne shi ma?
To shi kenan. Kai dai Anas, tun da ka je ka karanta wannan diploma Anas, sai kai ta jefa maganganu a dunkule mutum ya kasa gane me kake nufi.
Eh. Yanzu ina ganin gwaran je mu aje ki mu je mota sai aje.
To ai ko gidan baka shiga ba Anas.
A kai rabu duk magana gida wai ana magana gida.
A? Ai haka.
A to me amma an yi an gama ba.
Anas.
Hello Aisha.
Anas. Lafiya ko kake kiran a cikin tsakar daren?
A ba wani abu ne ai. Kin san ko in yake ga waya yanzu ai da dalili. Abin da nake so ina so da Allah gobe mu haɗu mana ƙarfe 4.
Lafiya kuwa?
A Wasu batutuwa ne dai za mu tattauna kawai. To shi kenan, na gode.
Anas, hello? Hello? Anas, hello?
Adi? Da wa kake ba?
Aure zan yi. Eh, gwara in samu wacce mace wadda ta iya zama, ta iya tarerayen namiji, ta san menene so, wacce za ka fita ku shaƙata, wacce ta gani ce, wacce take ɗaukan haske, wacce in zuciya ta gani za ta murmushi, wacce ma gabaki ɗaya ma za ta canja maka rayuwa, ta tarairaye ka ta san eh lalle kai ma kanka ka san namiji ne. Amma ba ka zo kana zaune da mace, idan ta gifta kai tsaki, idan ka kalle ta ka ji ɓaci ranka ya ɓaci, ko ba ka ba?
Amma fi Anas, da Allah da Allah ka bar shi haka.
Idan tana magana.
Na ji din na gode.
Eh.
Amma in za ka yi aure ta sigan da za ka bullo min kenan tukunna na san za ka mun kishiya. Eh, fi sabilillahi. Magana da ya kamata ka mun kenan saboda za ka mun abokiyar zama. Eh, tsakani da Allah.
Ke da me kike nufi? Kina tunanin zan lallaɓe ki ne?
Na ce ka lallaɓe ni ne, ban ce ka lallaɓe ni ba, tunda ba za ka iya lallaɓi na ba. Sai ka gaya min za ka mun kishiya, amma ba wai ka zauna ka dinga lissafa mun cewa wanda ta iya kaza, wanda ta iya kaza, wanda ta iya kaza ba. Na ji ban iya ba, a haka ka aure ni, amma kawai ka gaya min za ka mun kishiya, ka daina mun dogon bayani.
Ai in kin ga an tsaya ana zaunar da mace ana mata wannan, akwai tunanin raguwar kana morata ta wani ɓangare kenan, ko kuma a'a kana jin wani kishin akwai ɗan raguwar su. Ni tsakanina da ke babu, idan na ganki a sama na ɓaci ki, idan kika gifta inda kika san isa kafa in hamɓare ki, kwata-kwata kwata-kwata takaicin zama da ke nake. Ke ni wani ma tunanin ma cewa wancan matar wane ne, ina ɓaci ki, zuciyata ta fasa take. To abin da Allah ya kaddaro ya aiko babu yadda za ka yi shi. To gwaran jin samu wacce zan matsaki, wacce zan san eh lalle ni namiji ne da lafiya ta kuma ana so na. Ina rinka zauna ina ganin ɓacin rai ina zuwa saboda rashin girma ma magana kike min a tsaye kina kallo na.
Tabbas kenan ba laifi.
Ba laifin me?
Ba laifi, na gode.
To in baki gode ba me zaki? Ai kin san dai ni nake bin ki bashi. Ni nake bin ki bashi. Ko ɗawainiyar da ni da ke na tsawon wannan lokacin ma ko baki gode ba Allah zai ban lada. Ke kuma fa me kike bi na? Kayan takaici kawai a shi. Ki ma yi ƙoƙari ma Allah dai ya sa ki tsallake a shiga aljanna tunda baki bi ni ba, kuma kafa aljanna kina kafa ta baki bi ni ba. Zan iya miki alfarma idan ana ba da me ake cewa ne bonus.
Zuciyata ta zamo hadari tarnaƙin takaici, rashin sa'ar zama da miji ne ya sani kuka. Zama irin na aure bauta, bauta irin ta sarki Allah. Ga wanda ya yi dace falala, in yayi roƙonsa babu jahala.
Wannan wani irin tunani ne? Wani irin tunani ne? Aurenka duka gaba ɗaya bai wuce wata 11 ba. Amma kana neman wani aure. Wani irin tunani ne wannan?
To menene haramun ciki? Ya saba shari'a ce?
Bai saba shari'a ba, amma fa bai shekara da aure ba.
To don me za ki dinga tunani irin na mutane farko waɗanda ba su tunanin kawai dan yanzu yaro wacce zai kara aure? Abu haramun bai saba addini ba, bai saba wata al'ada ba, shi ne zai zama laifi. Ki daina tunani irin waɗannan abu. Shin mata nawa ka ce? Huɗu.
Amma mata hudun a shekara?
Addini ya dan ma ran ɗaya za a ɗora musu shekara 4 nan wanda fara shigowa cikin gidan nan ita ce uwar gida. Yanzu abin da ke so da kai.
Zo ka same ni a gida. In san wace ce, yar gidan wa, ya halayen su yake, kuma tafiyan gidansu. In ya cancanci ka aure ta, za ka aure ta.
So daga bayan ita ke Hajiya sai ta ji kenan ko daga bayan muka ji.
Na je na yi me? In dai ya riga ya je ai shi kenan.
Wannan dai
Tunda dai ka dage dai, auren dai sai ka yi shi.
Sai dai ke
Ha, yara ba su kai ko ina ba sai aure aure aure.
Hajiya, da haka. Abin da nake so da ke, yayin da yaro ya ɗauko abinci yana so, kada ka saurin kushe shi. Sai ka taya shi bincike tukuna ka ji. In abin nan ya dace da shi, sai ka bar shi. Idan bai dace ba, nan da ka kira shi sai ka nuna masa matsalolin da ake ciki. Abu kaza bai dace ba, abu kaza bai dace ba, abu kaza bai dace ba, ga dalilai. Haka ake musu, amma nan take ki kushe shi kan abin da yake so, sai ya zama to masa illa.
Shi kenan.
Amma kada ki saurin kushe shi.
An gama, na gode.
To shi ke.
Allah saka da alheri.
Na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.